حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Abawa Rasulullahi. Malai su sai mun yi jana'izan su ba. Abawa Rasulullahi. Ba satin da ya wuce mun firgita duniya ba, to ta yau ta fi ta wancan satin. Ai malam, in za a yi karatun nan shekara sai kullum sai mun kwakulo abin da zai gigita duniya. Wancan satin da na yi karatu, na ga wasu 'yan gaban hansi da na ce yau sai na rikitar da duniya, sai suka ɗauki hadisin suka sa wall ɗinsu a shafinsu, suka ce sai dai in rikitar da kaina. Kamar zan ce ko? Na ce ai ba a nan take ba, in kun isa ku warware maganan mana. Shuru kake ji. Kana gana. Ai malam, idan muka yi karatu mutum iya biyo ta gaban mu fa shafe shi za mu yi. Yawwa, saboda na ga wasu 'yan gaban hansi, abinda ya sa su ba zan kama sunansu ba ma, su furzunoni na ne. Ni na ci ubansu da yaki. Bilahi lazi, kai yaro ka zo ka je ka tambayi babanka ya muka yi da shi shekaru 17 da ya wuce. Ka ban zancen ko? Ai ni yanzu kaf wani ɗan izala da aka haife shi a Maiduguri, billahi lazi bai isa ya nuna min yasa ba, don wallahi na ci ubansa a yaki. Duk furzunoni na ne a yaki. Ka ban zancen ko? Shi yasa Allah Allah nake ina jira. Ashe yana da hankali. Yana magana. To hadisi ne an ruwaito, ba ni na ruwaito ba, ba babana ya ruwaito ba, ba a gidanmu aka faɗa ba. Manzala ya ce Abu Huraira aqahu na alaihi, ya bashi takalmansa, ya ce izhab, tashi ka fita kai yawo a cikin birnin Madina, mallakita duk mutumin da ka gamu da shi, wara'a hazal ha'ita, duk wanda ya ga wannan takalmin, ya shahadu Allah ilaha illallahu fa bashirhu bil janna. To ni na faɗa. To yau kuma karatun namu ba dan ba dan ba, Sayyidina Abdullahi annabi ne, ba maganar musulunci ake yi ba. Yau bari mu fito da karatu. Ai sai na Abdullahi ya fi ƙarfin musulunci. An fahimci zancen ko? Musulunci a irinmu ake magana. Ina ta tunani, ashe na manta da takarda guda ɗaya, amma ba damuwa don na yi nazarinta. Ka fahimci zancen ko? To maganar da ake yi, ko kuma ita ta zauna wata satin, don ai daga nan mahadi ta busa muna nan. Abin zancen ko? Duk lokacin da suka dawo kan wannan maudu'i, fa in uttum uduna, wallahi sai mun dawo. Yanzu ba mun ragargaje su. Billahi la ilaha illa huwa, yanzu izala an raba ta kashi kashi biyu fas. Abin zancen? Saboda haka yau karatunmu baban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullahi, ba maganan musulunci ake yi ba, maganan annabta ake yi yanzu. Su biyo mu. Kamar zancen ko? Amma kafin mu shiga karatun, alkali ya dawo. Alkali ya yi ribas. An bari zancen ko? Ba alkali satin da ya wuce muka ko ba haka ba? Karatu? To amma jiya ya dawo. Malam, izala sai sun kashi kashinsu ba. Billahi la ilaha illa huwa, ya ce ba ranan da zai dawo daga kan iyayen annabi yan aljanna ne. Malam Yusuf, ai in ban da sinan ne la'anan ne ba wanda zai kai iyayen Annabi Muhammadu ya ce shi zai shiga aljanna. Aljannan na ɗansu ne. Akwai karatu yau ba.
Annabin da zai ɗauki kututtube dabino ya jefa ta a aljanna a nan duniyan. Malam Yusuf, wani ɗan iska ya zo ya ce mana iyayensa suna busasshen dabino fa, annabi ya ba ta aljanna a nan duniyan. Akwai kisar ita ma yau. Ba wancan takalmi aka bai aka ce wanda ya gani ba, takalmin ba mutum ne zai gani ba. To yanzu ba magana mutum ake yi ba, itace bushashe a nan duniyan annabi ya aikata aljanna. Malam Yusuf, wannan mutum ya kasa sa iyayensa aljanna. Kai, yau ba akwai karatu. La ila mai makamin wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan ne fa makaminsa. Malam Yusuf, baka ji abin da ya faɗa ba akan wannan ayan. Izan la arda wa wahidun min ummati finnar. In dai Allah ya ban wannan matsayin cewa wala saufa yu'ika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka sai ya baka ceto, hatta kai da kanka ya Muhammad ka ce yanzu ya ishe ka sannan in rufe ƙofar ceto. Ya ce in dai ka ban wannan daman, ni kuma ba zan aminta ba, ba zan yadda ba in akwai mutum ƙwaya ɗaya a cikin al'umma na a wuta. Me wannan makamin ya amfani duk duniya, hatta kututtube dabino. Malam, ran da fa abin ya motsa, billahi lazi sai da ya ƙirga mutum 10, ya ce duk ku zo ga tikitinku na aljanna. Abubakar ya ce ina kake? Ya ce ga kanan, ga tikitin. Ba je lahiran ba ba, ba a yi hisabin ba fa. Ya ce ina Umaru? Ya ce gani na labbaika wasu. Ya ce ga tikitinka. Ina Usmanu? Ya ce gani nan labbaika wasa idai ka. Ya ce kai magana ka. Aina Aliyu? Ya ce ana ha ana ya Rasulallahi. Ya ce ga tikitinka. Ina Sa'adu? Wa Tal'atu wa Sa'adu Zubairu sa'iduhum wa najlul li awbin summa amiru man wafa. Abubakar al-ali Imam wa sayyidi Abu Habsu al-Faruq hibbi man saba wa Usmanu zunnuraini wa sinu kad ata Aliyu abi sibtaini kallaisi mushrifa wa Tal'atu wa Sa'adu Zubairu sa'iduhum wa najlun li awfin summa amiru man wafa. Su 10 tun a nan duniya ba a yi hisabi ba aka ba su tikitin aljanna. Sannan kuma Nana Aminatu Zuhuriya, Allah ya ne makin annabi. Eh, ban san abin da annabin nan ya yi musu ba wallahi tallahi. To ku dawo da hankalinku. An fahimci karatu?
Ba wanda ya sai kai ya annabi wuta. In kuma faɗin wannan kalmar jahilci ne, to shi ma Imamu shi Shi ma yana daga cikin jahilan, domin yana daga cikin madogarar da muka dogara akwai maganarsa.
Ina na igiyan nan? Wannan an sa ne?
Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wanda ya abu shi ya yi, wanda bai yi ba kada a yi mana kuɗin goro. Na zo na yi magana cewa kan na yi kuskure, wai ana ta cewa wai na janye, wai iyayen annabi na ƙarya ne. Kuskure na guda biyu ne, da zagin da ne na ce duk wanda ya ce iyayen annabi na wuta sake wuta, to shi ne kuskure na. Shi ne kuskure. Da kuma fassara wannan ayar shi ne kuskure da ne, amma ban taɓa yin har tashin kiyama ba wanda ya isa fitar da iyayen manzon Allah da wuta, wala ba shi. Domin nassin Alƙur'ani abin da Allah ya ce.
Wanne ne ke kuka ne?
Annabi Muhammad.
Wanne yake kuka ne?
Ko annabi ba.
Eh?
Kai suka yanke masa hukunci. Shekara 570.
Allah.
Wa asha ba'da sadisa yatimu, bayan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, ba na da shi annabi ba. Ta yaya zaka zo ka kama mutane tafiyar akan abin da baka da hujja a kansa? Ba gaba da nake kai ba kenan.
Bas alƙali, Allah ya saka da alheri. Eh, ai dama shi Allah haka yake so. Ka gane ko? Ko da ka yi kuskure, to yi maza ka tuba. Kullu an fahimci karatu? To in ka tuba, Allah mai karɓan gafara ne. An fahimci zancen ko? Saboda haka da Allah ba mu fasa su ba. Eh, ya ce mutane suna cewa na janye, ya ce ban janye ba. Ya ji sako ya isa gare shi. Kamar zancen ko? Ya ce ban ya ce abin da ya janye shine cewa duk mutumin da ya ce iyayen manzan Allah suna wuta, to ubansa ma yana wuta, shine ya janye. Ni kuma ni ban janye ba. Duk mutumin da ya ce iyayen manzan Allah suna wuta, to ubansa ma yana wuta. Ni ban janye wannan maganan ba. Wallahi tallahi, kai ba iyaye ko ubana in kace zan ce uban kama dan wuta ne. Ana magana a to balle ka ce mahaifan sayyidul wujudi, ya zan saurara maka? An bar zancen malam alkali Zaria, Allah ya saka da alheri. Eh, duk yanzu shi ma ya zo ya shiga taragon. Wannan taragon mai ƙarfi ne ba. Billahi lazi jirgin annabi Nuhu ne. Duk wanda bai shiga ba, ba shi ba aljanna, ubansa kuma ba zai shiga aljanna ba. An bai zancen ko? Saboda ai dan kuka shi yake jawo wa uwarsa jifa. Saboda haka ba ma ragawa duk wanda ya ce iyayen manzan Allah suna wuta. A famina to mu dawo mu sake bantaro musu sabon aiki. An fahimci karatu? A'a, ba magana iyayen manzan Allah musulunci ake yi ba. Mala Yusuf, shi ma daga bakin Annabi Muhammadu. An fahimci zancen ko? Ba dan ba dan ba, Saidina Abdullahi annabi ne, annabi zai zama. Ba magana musulunci ba ne. Littafin da na bari a gida wataƙila sai sati mai zuwa. Billahi lazi wani bawan Allah littafi ya zauna ya rubuta akan Abu Talib. Abu Talib ya ce ɗan aljanna ne, ya ce ya ga ɗan iskan da zai kai shi wuta. Billahi lazi mala akwai mazaje ba. Ya zai baiwa annabi kariya ya shiga wuta? Kai Malam Yusuf, shekaran da malam a sayyidina Abu Talib ya rasu, a shekaran Ummuna Khadija ta rasu. Manzala ya kira wannan shekara da amul huzun, shekarar baƙin ciki. Malam, dan kafiri ya mutu zaka yi baƙin ciki ne? A malam, Allah ya raka taki gona. Kuma gaban zancen ba, a'a, dan musulmi ne yayi farin ciki. Kamar zancen ko? To saboda haka Sayyidina Abdullahi, an bayyana ko? Ba maganan cewa shi musulunci ake yi ba, ya girmi musulunci. Kun san dalili? Yawwa, kasan yanzu duk hankalinsu ya dawo kan magana, suna kallo ba. Kawai zancen ko? Yanzu duk na tayar musu da hankali, ta ina zan ɓullo da wannan zancen? Kawai zancen ko? Ai sha sa malam, ka zo ka bi bayan Allah ka sha karatu. Ka bayan ko? Shine abu da malamai suka cewa alimta shay'an wa ghabat ankal ashiya'u. Inda na kwakulo wannan karatu, Malam Yusuf, akan ɗansa ne na kwakulo wannan karatu, shine Ibrahimul Mu'azzam. Ka gane ko? Manzo Allah ya haifi 'ya'ya guda uku mazaje, duk sun rasu suna kanana. Kun fahimci zancen? Baban manzan Allah ya yi wa fati, manzan Allah ma yana ciki. Shi ma ba wani shekaru ne da shi ba ba. Ya rasu duka a shekarun balaga ne. An fahimci zancen ko? Sannan kuma yana ciki ya rasu. An fahimci karatu? To da Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, da aka haife shi, aka yi farin ciki, aka yi murna da bushara. Ba a daɗe ba sai na Ibrahim Mu'azzam ya kwanta kuma rashin lafiya. Hayya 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 hayya, lokaci ya sai Allah ya ɗauke shi. Sai Muhammadu Rasulullahi ya ce lau'asha Lakana nabiyan walakin ni Rasulallahi wa hataman nabi'ina. Da ya rayu to annabi zai zama. Kun bayan zancen? Sai dai ni babu wani annabi a bayana. Wannan dalilan shi ya sa ‘ya'yan manzan Allah dukkan mazajen a kananun shekaru suka yi wafati. An bayan zancen ko? A nan na gano karatun cewa ashe Saidina Abdullahi ma da ya kai shekarun ya kai, to shi ma annabi zai zama. Ko ga bai karatun ba? Ai Sayyidina Abdullahi ya fi Ibrahimu mu'azzam. Shi wannan ɗa ne, wannan uba ne. Ku dawo karatun. Annabi Ibrahim ba annabi ba ne? Bai haifi annabi ba? Waye da waye? Annabi Yaqub ai dan Annabi Ibrahim ne. Da Annabi Ismail ai
Annabi Ismail, Annabi Isa.
Eh?
Annabi Ismail.
Annabi Ismail da Annabi Ishaq da an bayyana ko? To ba 'ya'yan Annabi Ibrahim kenan ba? Me ka je ka tabo kuma? An bayyana zancen? To sannan mu dawo shi a Ismail ba babansa annabi ba ne? Sama'ila, Ismail ba babansa annabi ba ne? Su kuma ba annabawa ba ne? Kun fahimci zancen? Annabi Yaqub ba annabi ba ne? ‘Ya'yansa 12 duk ba annabawa ba ne? Annabi Yusuf ba annabi ba ne? Babansa Yakubu ba annabi ba ne? Kakansa Ishaq ko ba annabi ba ne? Kakan kakansa Annabi Ibrahim, ai duk zuriya ɗaya ne. An fahimci zancen ko? To yaya kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? An fahimci zancen ko? In dai wayan nan babanninsu za su zama annabawa, to babu aula baban Annabi Muhammadu. In dai Annabi Yusuf da ‘yan uwansa 11 za su zama annabawa kuma babansu annabi, ka gane ko? To me zai hana ‘ya'yan Annabi Muhammadu su zama annabawa? An fahimci karatun? Idan Annabi Yusuf babansa zai zama annabi, to yaya baban manzon Allah ba zai zama annabi ba? In Annabi Ismail babansa zai zama annabi, yaya baban Sayyidina Rasulullahi ba zai zama annabi ba? In Sayyidina Ishaqa babansa zai zama annabi, yaya baban Annabi Muhammadu ba zai zama annabi ba? Abin da ya hana su zama annabci shine walakin Rasulallahi wa khataman nabi'ina. Allah ya shi ne cikamakin annabawa kaf. Ya kare gaba ɗaya a gidansu. Saboda me? Allah yana cewa wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu ila akhir al-aya. Fa fihi annahu sallallahu alayhi wa sallam afdalul anbiya'i allazina hum afdalun nasi. An bayyana zancen? Fannabi sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi alal itlaqi. Wannan ayan ta nuna walau wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Allah ya tara annabawa kaf gaba ɗaya a alamu zarri, ba ai duniya ba, ba ai lahira ba, ba wani halitta. Allah ya tara annabawa kaf gaba ɗaya, ya ce to ku ɗin nan ku zababbu ne, ku ne annabawa, amma a bisa sharadi guda ɗaya. Lama ataitum min kitabin wa hikima, lokacin da na aiko ku da annabci, na ba ku littafi da hikima, kun zo kuna ta kiran Al'umma izuwa gare ni. Summa ja'akum rasulun, sai wannan babban manzo Muhammadun Rasulullahi ya zo ya riske ka a zamanin kuka hada zamani guda ɗaya da shi. Latuminunna bihi, za ku yi imani da shi. Wala tansurunnahu, za ku zama mataimakinsa. Kala a akrartum, kun yadda da haka? Kalu akrarna, suka ce mun yadda. Allah ya ce fasharu wa ana ma'akum mina shahidina. Wannan shine fa makamu na Annabi Muhammadu. To fa fihi annahu, wannan ayan ta nuna annahu sallallahu alaihi wasallam afdalul anbiya'i, shine mafificin annabawa. Su annabawa kuma allazina hum afdalun nasi, shine mafificin su da mafificin mutane. Duk cikin mutane ba kamar annabawa. Saboda haka fa huwa khairul khalqi alal itlaki, shi manzala shine fiyayyen halitta ba saɓani. To in haka ne, ka gane ko, ba yadda za a yi wani ya zama ɗansa annabi, shi annabi ne ɗansa ya zama annabi, manzan Allah ‘ya'yansa ba su zama annabi ba. Ba wannan dalili. An fahimci karatun? Ba yadda za a yi wani annabi babansa ya zama annabi, shugaba kuma a ce mahaifinsa bai zama annabi ba. Ina jiran su Sani, ina jiran su su fito su so su sauke wannan magana. Wa yake magana ta Dr. Jaci? Ina magana da su Sani ne, man Sani Jalo Jalingo, ku fito. Ba yadda za a iya zama haka. Ku je ku ɗauko mana hadisil ahad, mun ki karbanta, mun ajiye muku kayanku, don ta yi karau da kurman dutse. Duk wanda ya hadu da ita ba zai kai labari ba. Ita ce Alkur'ani mai girma. Saboda haka lokacin da Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya yi wafati, shine sai manzon Allah ya ce law asha lakana nabiyyan, da ya rayu annabi zai zama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ya rayu annabi zai zama. To kaga ba zai rayu ba. Me dalili? Saboda shi khatimun nabi'ina, shine cikamakin annabawa, babu wani annabi a bayansa. Wannan kadai dalili nan shi ya hana baban manzan Allah ya zama annabi. Ba maganar musulunci ake yi ba. In ya rayu to dole baban manzan Allah ya zama annabi. In dai sai na ‘ya'yansa za su zama annabi, to ba abin da zai hana sai na Abdullahi bai zama annabi ba. Mutane ba karatu, kawai ku zo ku haura da sunan wai kaga hadisi. A malam, ka shiga cikin littattafai mana tukunna. Malam Abu Ɗalifa kai, ba damuwa, za mu ajiye wancan karatun zuwa wani lokaci. Amma zancen dama na so in hada karatun ne. Abu Ɗalib ya ce duk mutumin da ya ce ɗan wuta ne, ya ce shi ne ɗan wuta, don ba dalilin nassi guda ɗaya tattare da ba. Imam Bukhari ya kawo hadisi, ba magana Imamu Muslim ake yi ba, ya yi raga-raga da hadisan. Shi yasa sai da na tausaya wa Dr. Aliyu. Nika wannan Dr. Aliyu na me sunansa na ƙarshe, abunan Mutawakkil Dr. Aliyu Alfurkan ne ko kome ne? Dr. Bashir, Dr. Bashir ne? Eh, Dr. Bashir, yawa, Dr. Bashir Aliyu Alfurkan. Ba wani hadisi ƙwaya ɗaya da ifi a cikin Buhari. A'a malam, saurara, karka cika baki. Billahi lazi, hadisan da Imam Bukhari ya kawo, duk wannan malamin sai da ya yi raga-raga da su, kuma na gamsu 100%. Dalili, akwai tanakudat a cikin zantuttukan. Ka gane ko? Wani ayan Makkiya ne aka zo aka fassara shi akan madiniya. Ya ce ba ma wannan shi kadai ba, hadisin na Wanda aka yi wa manzo Allah sihiri, da aka ce a wannan dalili ne aka saukar da Falaki da Nasi, shi wannan malamin ya warware shi kuma na gamsu. Kasan dalili? Ya ce ita ayar madaniya ce, ita ayar makiya ce, ka gane ko? Kuma bata sauka so biyu ba. Wannan kuma maganar sihirin kuma a Madina aka yi ta. To ya zai yi wannan abun ya haɗu? Wannan ayan makiya ce, wannan abun da ya faru a Madina ya faru, maganar sihiri a Madina ya faru. Sai aka ɗauko ayan, ka gane ko, tun kafin wakiyar ayan da ta sauka aka ɗauko ayoyin, aka ce surorin guda biyu, aka ce a dalilin wannan abun da ya faru a Madina ne ya faru. Ta ya hankali zai kama? Kuma hadisin Imam Bukhari ya kawo shi. An fahimci karatu? Abin da muke cewa mu wayannan duk ba karatuttunka mu ba ne, ku kuka koya mana. Amma muna ganin girman Imamu Bukhari, muna kallon girman Sayyidina a Imamu Muslim, ka fahimci zancen ko? Kuma muna girmama dukkanin malaman duk duniya. Amma ku kuka fara cin mutunci da sunan hadisi, kuka fara cin mutunci na sahabbai da bayin Allah ba su ji ba, ba su gani ba. An bayan zancen ko? Amma mu yadda Ahlu Sunna wal Jama'a suka yadda Imam Bukhari shine asahhul kutub, mun yadda da shi. Saboda me? Hasanan su yafi sayyi'an su yawa. Ka fahimci zancen ko? To amma maganan da idan ta zo ta yi karau da Alkur'ani, ko nawa ne malami ne, za mu ajiye shi mu ɗauki Alkur'ani. Kuma su makariya suke yi ba, in abin da ya shafe su ne suna ajiye hadisi. Kamar zan ko? Sai jiya Hujjatul Islam Alai Shatima Ibnu Maulana Sha Almaskin sai ya ɗauko wannan hadisi na Hamadu bunu Salama na inna abi wa abaka finnar ɗin. Wannan isnadi ɗin, isnadin ba canji, isnadi iri guda ne daga Hamadu zuwa Anas, tun daga Sabitul, duk ya ɗauko wannan isnadin ba canji. Su wayannan wanda suka ruwaito hadisin su suka je suka sake ruwaito hadisin kuma a cikin Muslim ɗin. Ka gane ko? La taqumu sa'a, hadisin la taqumu sa'a, duniya ba za ta saya ba in dai a cikinta akwai mai cewa Allah, Allah, Allah. Isnadi guda ɗaya ne. Sai da Ibnu Taimiyya ya yi fata-fata da wannan hadisi. Kun fahimci karatun nan kuwa, Malam Yusuf? A'a, gwara ku a warware, ba maganar na'am ba ne. Ma'ana wayannan rijalan da suka ruwaito hadisin inna abi wa abaka finnar, su wayannan rijalan su suka ruwaito hadisin la taqumu sa'a. Ka gane ko? Na taba jin gurungun duban malaminsu wanda aka harbe shi a Kano, Jafaru Adamu. Ka bai zancen? Ya ce duk wani zikiri in ba la ilaha illallahu ba, Allah Allah ko huwa huwa, ya ce ba zikiri ba ne. Ba mun yi karatun ba, Maulana Shek Muhammadu Arabi Ibnu Maulana Shek Ahmad Abul Fatahi ya nemi su yi mukabala a gaban Maulana Shek Abul Fatahi. Ba na kawo muku wannan kisan ba? Ko ban kawo muku ba wani kusan wata ɗaya da ya wuce? An bayan zancen ko? To ba su yadda da wannan hadisin ba. Kuma gashi na hadisi ya bayyana, Ibnu Taymiyya fata-fata yayi da wannan hadisi. To kuma hadisin rijalan guda ɗaya ne. Hadisin rijalan inna abi wa abaka da la taqumu sa'ad rijalan guda ɗaya ne. Kaga a nan zaka gane wayannan yan iska ne. Wala tallahi suna bin son zuciyarsu ne. A fara'aita man haza ilaha hawahu. Shin baka gani ba ne waɗanda suka riki ubangijinsu da son zuciyarsu, abin da ya yi musu daɗi sai su ɗauka, abin da bai yi musu daɗi ba sai su shafe shi. Mu kuma sai mun tono. An bayan zancen? Yau karatun biyu ne, ba za mu sawaita ba. Mu dawo Muhammadu Rasulullahi.
Ya bai wa kututtuben dabino aljanna. Kututtube dabino. Kuna fahimtar karatun nan? Don Allah ya kasa sa iyayensa a aljanna? Kai, ni wannan abin bai. A'ajabu haza am uyunun tafajjarat min alkafi kafil hashimi wasu kusabwa, amil badri mashquqan amil juz'i sarihan haninan lahu am sarhatun kad atad habwa. La ilaha illallah. Kai, annabi na gwani ne. Shau ya ce ba. A ajabu haza am uyunun tafajjarat. Wai dawo da ranan nan shi yake baka mamaki, ko kuma teku da ya fansama a yasun manzon Allah shi yake baka mamaki? Wanne ne yake baka ya rikitar da kai? Wanne za ka iya gwadawa, Modibo? Kuma gari da ba? Yasun manzon Allah ruwa ya bulbula. Mutane da dama suka sha, suka koshi, suka ɗiba, suka shayar da dabbobinsu. Sahabin aka tambaye su, ku nawa ne? Yace walau kunna alfa miyatin lakafana. Inda mun kai mutum 100,000, ya ce zai ishe mu. Ni kuma inda sun kai mutanen cikin duniya sai sun koshi. Dan min indillahi ne. An bayanci karatu? Min alkafi kafil hashimi wasu kusabuwa amil badri mashquqan amil juz'i sarihan haninan lahu am sarhatun kad atad habwa. Amil badri mashquqan, ko farin watan da manzon Allah ya kira ta, ta sauka ta rabu biyu, ta sake haɗuwa, ta ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka ya rasulullahi wa annaka rasulullahi. Shi kake mamaki. Kuma wanne ne zaka iya gwadawa, Malam Yusuf? Kamar zancen amil badari mashquqan amil juz'i sarihan, ko kuma ku tuttube dabino da ta dinga kururuwa, ta sa ihu, tana kuka saboda rabuwa da manzon Allah. Wacce take baka mamaki? Ranar Juma'a ne irin ta yau, Malam Yusuf. Salmanul Farisi ya ba da shawara cewa ya rasu mu fa a Paris idan mutum yana karatu ko yana wani lecture, to za a je a kera mimbari, sai ya hau kyan mimbari, kowa zai gan shi tarwal ba tare da wani ya tare wani ba. Zai ce eh, wannan shawaran ya yi kyau, a je a kero. Aka kera mimbari, aka zo aka sa masallaci. Rana irin ta yau manzo Allah ya shigo, dama yana dafa wannan busasshen dabino yana kuduba da shi. Yana shiga, haba malam, kai Dr. Jaki bai yi ba. Allah ya sine wa Dr. Jaki. La ilaha illallah. Wannan shine fa Annabi Muhammadu. An bar zancen billahi yana shiga sai ya wuce zai hau mimbari, wannan kututtube dabino ya rusa ihu. Aka ce kukan kamar jaririyar rakuma, a wasu ka ce kamar kukan jariri na ɗan adam. Duk wanda suke cikin masallacin sai da suka ji ihu wannan kututtuben dabino. Manzo Allah sai ya dawo, na biyu rahmati, na biyu taubati, man atahu faqad ata Allahu. Ya zo ya rungume shi, ya rarrashe ta inda kasan ana rarrashin jariri, haka aka rarrashe ta. To Malam Yusuf, ba shine maganan ba, ga roban zancen. Ya ce to ya kike so in yi da ke baiwar Allah? Daga yau dai ga an canja shawara kuma an samu canji. Yanzu kai me shawararki? Za ki zauna a cikinmu a nan ko kuma in me da ke aljanna? Zabi ɗaya. La ilaha illa. Mai kaya yana magana, Bilal mai gida yana magana, mai abu da abin shi. La haula wala quwwata illa billahi. Da yake shi wannan dabinon ba kamar Dr. Jaki yake ba.
Kawai zan jango ya ce ai to ya Rasulullahi, nan ne zai ƙare, can kuma ba ta karewa. Tura ni can in je in yi 'ya'ya, idan kun zo ku yi ta cina. La ilaha illallah. To don girman Allah, wanda matsayinsa ya baiwa ku tuttube dabino aljanna, ya kasa sa iyayensa. Kai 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 kai, wannan bai yi ba. Man sani ya haka ya sansi ya ɗauke ka malam. Kai, a warware doktocin nan wallahi. Ka wato alkamalu lillahi, wallahi kamala ta Allah ne. An bai zago za a gani mutum ringin mai amma konko ne wallahi tallahi. An fahimci zancen? To yaya za a yi wannan mutum ya kasa sa iyayensa aljanna? To binti lokaci ba, bari mu dakata nan saboda akwai karatun Lawan Tramol. Yawwa, wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Malam Yusuf, yau fa